Hello guys, so a wannan bidiyon insha Allah zan ɗan yi ƙarin haske ne game da wasu tambayoyi da nake yawan samu. Sannan kuma na fahimci cewar mutane da yawa suna yawan ruɗewa idan suka fuskanci kalar wannan scenario ɗin a cikin kasuwa. Tambaya ta farko ita ce, wai shin menene asalin valid break of structure? Dukan mu mun san cewar idan har kasuwa ta ɗauki inducement, to fa wannan highest level ɗin da kasuwan ta zo kafin ta je ta ɗauki wannan inducement ɗin shine zai mana aiki a matsayin valid break of structure level ɗinmu. To amma yaya ne wannan break of structure ɗin zai zama valid? Wasu mutanen za ku ji suna cewa dole sai ya kasance an samu candle body close sannan wannan break of structure ɗin ya zama valid. Yanzu misali, dole sai ya kasance kasuwan da ta zo ta yi breaking ɗin wannan level ɗin, candle ɗin da ya zo ya yi breaking ɗin wannan level ɗin ya kulle a waje kamar yadda kuke gani yanzu haka, shine ya kasance wannan break of structure ɗin ya zama valid. Matuƙar ya kasance an samu wick ne ya yi passing through, bi ma'ana bodin bai kulle a ciki ba, kawai kasuwan da ta zo ta yi haka ne, bayan ta haka kuma sai ta dawo ta kulle a ciki. Kun ga me a nan wajejen? Kun ga ai wick ne ya yi passing through. To muddin aka samu scenario irin wannan, wannan break of structure ɗin har yanzu bai zama valid ba. Dole sai ya kasance an samu candle ya yi displacing a wajen. Wasu kuma za ku ji sun ce ko da wick ne ya yi going through, ko da candle ya kulle, dukansu valid break of structure ne. To wai shin menene gaskiyar al'amarin? Sannan kuma a matsayinka na beginner, wanne ya kamata a ce ka fi yarda da shi, kuma wanne ya kamata a ce ka yi amfani da shi? So gaskiyar magana, to me personally, on my own perspective, ko ya kasance kasuwan ta yi breaking da body close kamar haka, kamar yadda kuke gani, ko ya kasance candle ɗin da ya zo ya kulle a ciki, bi ma'ana wick ɗin ne kawai ya yi breaking ɗin structure ɗin amma kuma candle ɗin a ciki ya kulle, duk wanda aka samu wannan structure ɗin ya zama valid, an samu valid break of structure. Sannan kuma wannan level ɗin zai min aiki a matsayin change of character. Psychology ɗin da yake behind wannan situation ɗin shine, a yayin da kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin, kasuwan nan ta samu liquidity a nan ta yi grabbing. To amma da kasuwa ta fara approaching ɗin wannan level ɗin, ta yi losing ɗin conscious na liquidity ɗinta. Saboda haka da aka zo wannan level ɗin, wannan level ɗin da kuke gani, duk da ya kasance cewar wannan level ɗin break of structure ne, amma idan ba ku sani ba, a daidai nan wajejen da akwai mutanen da suke suna nan su kuma still a daidai nan wajejen inda kake gani shine break of structure ɗinka. A daidai nan wajejen mostly in ku duba za ku ga cewar majority za ka samu da akwai wani valid order block, tunda wannan ai turning point ne. Wannan shi ma da kuke gani liquidity ne mai zaman kanshi, ma'ana buy side liquidity ne mai zaman kanshi. Kuma definitely za ka samu ko dai fair value gap a nan wajejen, a daidai nan wajejen za ka samu ko dai ka samu fair value gap ko kuma dai ka samu wani order block. To majority idan har ka kasuwa da ta zo daidai wannan level ɗin, a candle ɗin ya kasa kullewa a waje, candle ɗin ya kulle a ciki, to majority da akwai wani internal range liquidity a nan wajejen. Sannan kuma da akwai sellers da yawa da suke ƙoƙarin shiga trade a daidai nan wajejen. Kun san muna amfani da yawancin strategy da muke yin amfani da su, kamar yadda kake amfani da strategy kaza, wani ma yana amfani da strategy kaza. Saboda haka mai definitely kamar yadda kake kallon nan wajejen a matsayin break of structure, shi kuma nan wajejen a matsayin valid entry zone yake kallon sa, yana jiran kasuwa ta zo ta mitigating. Kila ma already ya riga da ya saita limit order ɗin shi a nan wajejen. Sannan kuma mai kasuwan idan ta zo za a shiga da shi wannan trade ɗin, yana expecting shi kuma mai kasuwan selling za ta ci gaba, ko kuma kana expecting ɗin kasuwar buying za ta ci gaba. Kowa ya danganta da strategy da yake amfani da shi. Saboda haka yanzu mai buyers da suka taho daga daidai nan wajejen sun yi losing momentum ɗinsu a nan wajejen. Saboda haka wannan shine yasa candle ɗin ya kasa yin displacing a daidai wannan wajejen. A nan wajejen abin da yake nuna mana a nan shine kasuwan ta yi breaking ɗin structure, amma kuma menene, duk da cewa wannan structure ɗin ya zama valid break of structure, amma kuma still kasuwan ta yi grabbing ɗin buy side liquidity, domin nan wajejen an samu liquidity run ne, an samu liquidity sweep ne kai, ba wai liquidity run ba. Saboda haka a nan wajejen immediately kana samun kalar, kana samun abu irin wannan, nan wajen ya zama maka valid break of structure, sannan kuma nan wajejen zai maka aiki a matsayin mai minor inducement. Abinda kawai za ka yi a nan wajejen shine, idan har kana da experience akan wannan market ɗin, abinda za ka yi a nan wajejen shine za ka jira ka gani. Kuna ji, a nan wajejen idan ka fuskanci scenario irin wannan, ka ɗauke shi a matsayin valid break of structure, amma kuma based on experience da kake da shi akan liquidity, ka san da cewa kasuwa ta yi grabbing ɗin wannan buy side liquidity ɗin. So tunda kasuwa ta yi grabbing ɗin wannan buy side liquidity ɗin, za ka iya fara neman trading opportunity daga daidai nan wajejen, za ka iya fara neman selling opportunity har zuwa wannan minor inducement ɗin. Ana ɗaukar wannan minor inducement ɗin, sai ka ci gaba da neman buying opportunity ɗinka. Kun ga kenan menene buyers ɗin da suka shiga, sellers ɗin da suka yi trade a daidai nan wajejen, a me da candle ɗin nan ya zo ya yi sweeping ɗin wannan level ɗin, ka fahimci cewa mai kasuwan ta ɗauki liquidity ne, amma kuma wannan liquidity ɗin da ta ɗauka bai kai a ce ya canza wa kasuwa direction ba, domin bai ma yi aligning da trend ba. Saboda haka a nan wajejen sai kai amfani da wannan opportunity ɗin, kai ba kai me ka nemi selling opportunity har zuwa wannan minor inducement ɗin. Kasuwan tana ɗaukar wannan minor inducement ɗin, ka fita daga wannan selling opportunity ɗin da kake nema, ka koma pro trend ɗinka, domin Immediately ana ɗaukar nan wajejen daga kowane level daga nan ƙasa, kasuwan za ta iya canzawa. Kamar yadda kuke gani, daga nan tana ɗauka za ta iya canzawa ta koma ta tafi zuwa sama. Saboda haka abin da nake so kai mastering a ranka shine, ko dai ya kasance an samu candle yayi sweeping, ko ya kasance an samu candle yayi breaking, duka an samu valid break of structure. Bambancin kawai shine, idan kasuwan ta yi haka, hakan yana nuna mana cewa buyers ɗin suna da ƙarfi. Sannan kuma a nan kada ka ce za ka fara neman wani counter trade opportunity, domin a nan wajejen duk wanda ma ya shiga trade a nan wajejen, already ma kasuwan da ta zo ciki ta da shi a nan wajejen. Amma kuma idan kasuwan ta yi haka, hakan yana nuna mana cewa waɗanda suka shiga trade a nan wajejen, so definitely kasuwan ta yi respecting ɗin trade ɗinsu. Sannan kuma definitely market ɗin nan za ta ɗan yi dropping, amma wannan dropping ɗin da za ta yi, based on smart money concept, za ta yi dropping ne iya nan wajejen, sannan kuma kasuwan za ta gaba tafiya zuwa sama. Saboda haka ko dai ya kasance kasuwan ta yi breaking ko ya kasance kasuwan ta yi sweeping, duk abu ɗaya ne. Bambancin kawai, idan sweeping ne, an ɗauki buy side liquidity ne, sannan kuma kasuwan za ta ɗan yi short retracement. Idan kuma kasuwan ta yi displacing above, ba kawai ka jira a ɗauki inducement ka ci gaba da following ɗin pro trend ɗinka. Wannan shine bambancin nasu. So tambaya ta gaba kuma da nake yawan samu a nan wajejen shine, yanzu misali in a scenario whereby kasuwan sai ta yi mana breaking structure, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen kasuwa ta yi breaking structure, ko ba haka ba? Nan zai kasance, yanzu na san kun riga da kun fahimci, ko dai ya kasance candle body close ko ya kasance candle sweep, dukansu a valid break of structure. Amma me wannan market ɗin da ta tashi ba ta yi mana creating ɗin major inducement ba. Amma me kun ga me, tunda ya kasance wannan pullback ɗin yana ciki, wannan pullback ɗin menene? Minor inducement ne. Amma kuma tunda an samu break of structure, kun ga me, wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin mai change of character, ba wai major inducement ba, kamar yadda kuke gani. Sannan kuma shi kuma wannan, tunda ya kasance ya zo internal ne, shine zai mana aiki a matsayin minor inducement. To yanzu a daidai a irin wannan trading range, ina ne major inducement ɗinka? Yanzu definitely a daidai nan wajejen zamu ce muna da wata order block a nan wajejen, kamar yadda kuke gani, wacce menene muke jiran a ce kasuwan idan ta zo ta ɗauki wannan minor inducement ɗin, ta mana respecting ɗinta a nan wajejen, sannan kuma fara neman trading opportunity ɗinmu. So amma a daidai irin wannan scenario ɗin, menene abin da yake nuna mana a nan wajejen? A nan wajejen kun ga bamu da me? A nan wajejen bamu da major inducement, za ku ce ko? No, a irin wannan scenario ɗin muna da major inducement. Kun ga wannan level ɗin da kake gani, wannan level ɗin da na zo na rubuta major inducement ɗin ko? So duk da cewar wannan level ɗin shine major inducement ɗinmu, still kuma shine change of character ɗinmu, still shine change of character ɗinmu. Saboda haka a nan wajejen za ta iya yiwuwa idan market ɗin ta zo haka, ta respecting na wannan minor inducement ɗin, kasuwan ta koma kamar yadda kuke gani, ko kuma ta respecting na wannan order block ɗin, kasuwan ta koma, ko kuma ya kasance dole sai kasuwa ta ɗauki mai wannan major inducement ɗin. To amma ta yaya zaka bambance idan major inducement kasuwan ta ɗauka ko kuma a'a, change of character aka samu? Wannan shine abin da zaka yi amfani da shi. Idan ba ku manta ba, na faɗa muku bambancin liquidity run da kuma liquidity sweep. Idan liquidity sweep ne, a nan wajejen idan ya kasance kasuwan da ta zo, misali a nan wajejen ba ma buƙatar mu ga candle ya kulle. Idan har kasuwa ta yi haka, to fa wannan ya tashi daga major inducement, ba zai aikin shi a matsayin shi na liquidity ba, mun riga da muna da change of character ne. Amma kuma idan kasuwan ta yi sweeping ɗin wannan level ɗin, idan sweep aka samu, hakan yana nuna mana kasuwa ta ɗauki major inducement. Amma kuma idan break aka samu, hakan yana nuna mana kasuwan ta ɗauki change of character. Saboda haka a daidai wannan zone ɗin da kake gani, battle ne tsakanin buyers da sellers, buyers ɗin da suke neman opportunity na shiga trade domin su buys, da kuma sellers ɗin da suka taho da trade a daidai nan wajen. Saboda haka idan aka zo daidai nan zone ɗin, yaƙi ne zai faru na mutum biyu, kuma kowa zai iya yin winning. Kai kuma abin da zaka tsaya kai observing a nan shine, abin da muke buƙata mu gani shine candle yayi sweeping. Idan kaga candle yayi sweeping ɗin wannan level ɗin, to hakan yana nuna mana cewa an ɗauki major inducement, sannan kuma za mu iya fara neman buy zuwa next break of structure. Idan kuma ya kasance candle yayi sweeping, to kada ma ka fara ma neman wani buy opportunity, kasuwa ta riga da ta canza character, an riga da an samu change of character. Wannan shine bambancin nasu. A nan wajejen idan aka yi breaking, change of character ne, idan kuma aka yi sweeping, major inducement ne. Amma kuma idan ya kasance kasuwan ta yi haka, kun ga menene yanzu a nan wajejen? Idan ya kasance kasuwan ta yi creating ɗin wannan, kun ga yanzu definitely yanzu a nan wajejen wannan level ɗin ya zama mana shine major inducement. To tunda ya kasance yanzu muna da major inducement a wannan trading range, to yanzu wannan level ɗin ya zama mana kuma change of character. Ko ya kasance kasuwan ta yi sweeping ko ya kasance kasuwan ta yi breaking, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Muddin candle ya zo ya yi going through wannan level ɗin, an riga da an samu change of character, tunda muna da major inducement a wannan trading range. Amma kuma idan bamu da major inducement a wannan trading range, that fine, za mu yin amfani da wannan. Abin da muke buƙata, idan aka samu break, change of character; idan aka samu sweep, major inducement. Sai kuma tambaya ta gaba. Wannan ita ce tambayar da take yawan Ruɗe mutane. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, bayan kasuwa ta yi sweeping na wannan break of structure ɗin, a nan wajejen kasuwan sai ta yi retracement direct, sannan kuma sai ta ɗauki inducement, ta ɗauki minor inducement. Bayan ta ɗauki minor inducement kuma sai ta ƙara mana wani break of structure ɗin. To wai shin kenan yanzu wannan level ɗin shine zai mana aiki a matsayin next change of character, ko kuma a'a, yanzu wannan bai zama mana change of character ba, domin gabaki ɗaya wannan trading range ɗin da aka creating ɗan ƙarami ne? So in ka fuskanci kanka, in ka idan ka tsinci kanka a irin wannan situation ɗin, abu na farko da nake so ka saka at the back of your mind shine wannan structure ɗin idan har ya zama valid break of structure, ka yi confirming ɗin shi, to fa ba change of character ɗinka ya tashi daga daidai wannan level ɗin. Yanzu wannan level ɗin ya koma tsura, ba ruwanka da shi. Kamar yadda kuke gani, yanzu trading range ɗinka zai fara ne daga daidai nan wajejen, kamar yadda kuke gani, zuwa inda kasuwa ta ɗaukan maka inducement. Kada ma kai kuskuren ka ce wai nan shine change of character ɗinka. Immediately idan kasuwa ta zo ta yi breaking ɗin nan wajejen, an riga da an samu change of character. Idan kasuwan ta yi breaking ɗin shi, an riga da an samu change of character, ba wai sai an yi breaking ɗin nan wajejen ba. Wannan level ɗin ya riga da ya tashi daga aiki domin kasuwan ta yi creating ɗin new trading range. Doesn't matter. Abin da nake so ka saka at the back of your mind shine ka yi trading ɗin abin da ka gani, ba wai abin da kake tunani ba. Kada ka yi trading abin da kake expecting, domin kasuwa ba za ta taɓa baka abin da kake expecting ba. Kasuwa za ta yi creating ɗin abin da ta ga dama ne, naka ne kai kuma ka tsaya kai observing, sannan kuma ka ga wanne ya dace ka yi amfani da shi. Kada ku manta da ku liking wannan bidiyon, sannan ku share nashi ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Allah ya samu dace.